من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. أيها المسلمين من gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu.
Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ba mu aron rayuwa da lafiya har zuwa yau ranar Lahadi a wannan farfajiya mai albarka a masallacin Unguwar Rogo, babbar hedikwata ta ƙungiyar Izala ɓangaren Kaduna a cikin garin Sokoto, wanda munasaba ta haɗa mu ta sha'anin ko hidimar auren aminin mu, abokin mu Aliyu Umar, wanda ya aure da yayansa guda biyu, ya gayyato malamai masu alkhairi suka kira mutane zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin kwanaki guda uku. Babu shakka malamai sun yi karatu, sun yi maganganu na alkhairi, an taɓa kowane janibi na rayuwa, an taɓa tauhidi, an taɓa mutaba'a, an taɓa mu'amaloli na mutane gaba ɗaya, an haɗa zukatan mutane tsakaninsu da mahaliccinsu. Ubangiji muke roƙo ya saka musu da alkhairi, ya biya kowa, ya biya bukatun kowa na alkhairi.
Amin.
Ina an bani na yi karatu bayan babanmu Malam Abubakar Giro Argungu ya yi karatu mai taɓa zuciya, karatu mai ban sha'awa, mai ban ƙaye, karatun da ke ɗauke da darussa da yawa, wanda har ga Allah kana kallon malam abin da zai fara zo maka ga rayuwa shine ya za a yi ka samu irin wannan ƙarshen ko irin wannan lokaci, ka kai irin lokacin da kana kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Qur'anin da ake kira yana zuwa lafiya lau, abin da ake so a faɗa na sunnonin manzon Allah ana faɗa su, babu wani raurawa na tunani, babu wani abu wanda ke nuna cewa an sauka daga layin da ake akai. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa tsayuwa ga addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kai masa ni'ima ta ƙarewa akan wannan hanya da yake akai. Ba wa'azi zan yi ba, malam ya taso, na san Qur'ani zai ta jawowa, ni kuma ko Qur'ani ko dai ba zan jawo insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam sai ka haƙuri.
Na'am.
Shawara zan ba 'yan uwana bisa ga wani waƙe da yake faruwa a daidai wannan lokacin, wanda a matsayina na ɗan ƙaramin almajiri na iya hararo abubuwa na ba su alaƙa da makomar mu wadda ita ce ranar gobe kiyama. Ba wani abu ne, shine canjin kuɗi da aka yi a cikin waɗannan watanni a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Da yawa daga cikin mutane muna ta magana iri daban-daban akan abin da ya shafi wannan sha'ani, wanda a iya hankalinka da tunaninka da kuma motsi da kake yi a cikin littafin Allah Tabaraka wa ta'ala zai linka yadda kai abubuwa kamar haka. Shawara na farko shine nake ba kaina da 'yan uwana, yana da kyau A duk lokacin da wani al'amari ya sami al'ummar musulmi, al'amarin nan daɗa na aminci ne ko na tashin hankali ne, to ya zama muna da ladabi da tarbiyya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a suratul nisa yake cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
To ai mu afwa. Allah madaukin sarki yake koya mana ladabi na mu'amala ta yau da gobe ta rayuwa. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi. Allah yake cewa idan wani al'amari ya sami mutane, daɗa al'amarin nan na kwanciyar hankali ne, na aminci ne, ko kuma na tada hankali ne, na musibu ne na rayuwa, Allah ya ce sai ga mutane adha'u bihi, suna yekuwa da wannan abin da ya zo musu. Allah ke ba mu tarbiyya, yake koya mana ladabi na karɓar labari. Ya ce walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Ka'idan nan guda ɗaya ce, shine a maida wannan al'amari zuwa ga annabin wannan lokacin, zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da iya yiwuwa a wayi gari wani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya nan, domin Allah subhanahu wa ta'ala bai rubuta mai dawwama ba. Haka Allah ya faɗa mana cewa innaka mayyitun wa innahum mayyituna thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimuna, a suratul Zumar. Allah ke cewa manzon Allah zaka tafi, kuma haka su ma mutane za su gushe, za su mutu, su koma inda Allah tabaraka wa ta'ala. To takan yi wa zama Annabi Muhammad baya nan, to sai Allah ya maida mu zuwa ga malamai. Ya ce da sun maida al'amarin zuwa ga annabi ko an maida al'amarin zuwa ga malaman wannan lokacin, ya ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da tabbas malamai masu natsuwa za su tatso abin da ya kamata al'umma su zauna a kansa, kar ya zama kowa zai iya shaci faɗi, kowa zai iya surutu, kowa zai iya faɗi abin da ya ga dama. Yana daga cikin abin tashin hankali a wannan lokacin wanda muke rayuwa da shi, wanda kuma wallahi al'azim in ba mu gyara wannan ba zai hallaka mu gabaki ɗaya. A malamai masu tsoron Allah wanda suka yi karatu, karatu na fi sabilillahi, zaka diba ka gani cewa abin da ke tayar musu da hankali shine musiba wanda ya game al'umma gabaki ɗaya, ko wani al'amari wanda ya game al'umma gabaki ɗaya. Suna samun kwanciyar hankali wurin fatawa ne ga al'amarin da ya shafi ɗaiɗaikun mutane. To sai ya zama mu kuma a yau kowa na da waya a hannunsa, muna da karambani, muna da kauɗi, muna da iya yi wurin abin da ya shafi al'umma gabaki ɗaya. Da abu ya faru cikin mutane, da abu ya faru cikin al'umma, za ka kowa na rubutu akan social media. Da ƙaramin almajiri da babban almajiri, kowa zai iya faɗin abin da ya ga dama akan haƙƙin Allah, akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda na daga cikin abin da yake ƙara taɓarɓarar da al'umma a wannan lokacin namu. Da haka wannan abin ya faru a lokacin an ba da sanarwa cewa za a canja kuɗi. Da yawa daga cikin muka dinga izgili da abin da aka faɗa mana, aka ba mu labari a kai. Wasu su ce musamman da aka hidda wannan takardar kuɗin, muka dinga surutai muna cewa ai wannan bula ce, wannan garura ce, wannan fenti ne. Yau gashi mun waye gari wa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Garuran nan da muke cewa neman ta muke ido rufe ba mu da ita. Muka zo hankalinmu a tashe, mun kasa gane wannan fitina ne. Wannan garura da ake gani, in ka garuran nan kamar kaga gol ake gani. Saboda mi? Wallahi sakamakon izgili da muka yi wa Allah ne tabaraka wa ta'ala. Mun yi izgili akan wannan ni'ima, ba wai wannan garu tsohin kuɗin ma neman su muke ba mu da shi yanzu. Akwai wanda na san ya haƙarin miliyan nawa, mai kuɗi ne, wanda mai kuɗi ne na gaske wanda ake faɗi a garin nan. Da nake tambayar ce Allah za a samu kashi a hannunsa, ya ce wallahi na 10,000 ba, na 10,000 ko 5,000. Ina abun yake ne mai ja mana wannan? Shine surutun da muke yi ba dare ba rana. Ba mu da haƙuri, muna iya kwaɗin ko menene game da abin da ya shafi abin da ya zo mana na ni'ima. Makin abin da ya zo mana na ni'ima mu ce barakallah, masha Allah, masha Allah, la quwwata illa billah. Mu roki Allah alkhairin da ke cikin wannan al'amarin, ba haka muke yi ba. Mu diba mu gani daga cikin darussan da muka ɗauka a cikin wannan al'amarin, iya adadin kuɗin mutum, iya adadin wahalarsa a waɗancan kwanaki kafin a ƙara wannan lokacin. Iya adadin abin da ka tara na kuɗi, iya adadin da kake shan wahala. Kaga wani ya tare a banki har tsirara wani ya koma saboda ya samu wannan kuɗin ko ya sa kuɗinsa a cikin banki. Daga cikin abin da za mu ɗauka na darasi shine A nan duniya ne fa wani mutum irin ka ne fa ya ce ma wannan kuɗin naka ya lalace, ba shi da amfani, ka shiga tashin hankali da musiba. Ya labarin yake ran da muka koma inda Allah Tabaraka wa ta'ala, ran da dukiyar bata da wani amfani? Ya labarin yake? Allah ke cewa wala tukhzini yawma yub'athun.
ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Akwai wata a suratul Zumar, walau anna lil ladina zalamu ma fil ardi jami'an
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة ليفتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة ما تقبل منهم لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
laftadaw bihi min su'il azab wa ba da lahum. Mu koma suratu Ali Imran, akwai irin wannan aya, innal ladina kafaru wa matu.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Suratul Ma'ida ta ƙarshen kenan, Ma'ida, innal ladina kafaru
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
wa lahum yuriduna an yakhruju minan
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
To kun ga waɗannan ayoyin Alƙur'ani ne da suke nuna cewa dukiyar zai lalace a wani lokacin da yanzu fa ɗan adam ne lalata ma dukiyar, ka shiga tashin hankali, aka dinga wayo Allah, ana fama da musibu. Kana kallon miliyan 100 ɗinka za ta lalace daga nan zuwa anjima ko zuwa gobe. Ina garin da za a kuma inda Allah Tabaraka wa ta'ala, ran da kuɗin ba shi da wani amfani malam. A suratul Shu'ara ne yake faɗa mana illa man atallaha bi qalbin salim innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Irin su ne a cikin suratul Ali Imran. Kaga Allah ke faɗa mana a nan cewa dukiya ba ta da amfani ranar gobe kiyama. To haka sai kai shiri, kai tanadi da dukiyar a nan duniya don ta baka wani sakamako mai kyau a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin abin da za mu ɗauka na darasi akan canjin kuɗin nan, kamar yadda hadisi yake a cikin riwayar Abu Huraira wanda Imam Albani ya inganta shi a cikin As-Sahih Targhib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikin sa ya mai jinkiri, ma'ana bai haɓasa ba, yayi aiki saboda Allah Tabaraka wa ta'ala, yayi kiuya, yayi kasala, bai aiki akan ka'idarsa da lokacinsa ba, to dangantakarsa da wani kyan fuskarsa ba zai kai shi inda Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Da ka yana daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi a nan, da shi shugaba ya ce wata uku, to kai hanzari a cikin wata uku nan, kar a je sai 31 ga watan nan kace za ka yi amfani da wannan shawarin shugaba ko umarnin shugaba. Da yawa daga cikin mun samu kanmu a cikin kunci da wahala ne tsakani da Allah saboda ganin ba a komai ko za a daga waɗannan kwanakin. Sai zan muka tsayin mu, muka zaman mu, ba mu je mu yi abin da ya kamata mu yi ba. To haka za ka ɗauki kwatanci a irin aikin alkhairi a nan. Waɗannan kwanaki da Allah baka a duniya, shekara 25 ko 30 ko 40 Karka ce zaka dinga jinkiri sai ka kai wani lokaci. Ka dinga ƙoƙarin aikin alkhairi a kowane lokaci naka, domin ba ka sani ba yanzu ne ko an jima ne ko gobe ne ko gata ne, baka da labari a kai. Shi yasa Qur'an na ta kiran mu akan mu yi himma, mu yi ƙoƙari, wajahidu fillahi.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Wallazina jahadu fina.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
To masha Allah, malam ya ce lokaci, amma kalma ɗaya zan ƙara faɗa sai a yi ma'afuwa. To kuma sai mu ɗauka wannan abun kuma wallahi jarabawa ne daga wurin Allah. Rashin kashi ba, kaga ba kashi. Ana ta neman kashi ko ina, tsohon kashi da sabon kashi, ba kashi. To sai mu ɗauka wannan jarabawa ne daga wurin Allah, sai mu samu tarbiyya, mu kyauta mu Allah zato zai canja mana wannan yanayi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu yi haƙuri, mu mai da lamari ga Allah, mu yi kalmomi na tarbiyya, mu yi kalmomi na sa tsammani da zato mai kyau game da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina ba ku yaƙini insha Allah Tabaraka wa ta'ala Allah zai canja mana wannan yanayin, za a dawo a samu cash, abinci zai sauƙi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka ba mu cash, tsohon cash da sabon cash. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.